Bayani ko da tafiya kike, kyau kike, abun ya taɓo ni. Kina ji da kanki, ba tafiyan kiwa za ta kai ki. Kyauta na baki, sanya a ranki, zai saki shauƙi. Mai soyayya, yarinya mai soyayya, mai sona ƙauna na da raina. Kina raina, kin zauna a kirjina. Na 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 na. Ni da buri nake so ni, idan na zo ki kalle ni, ki mun kalma ta soyayya mai daɗi. Da so samu samu, da so samu ki so ni, da so samu, da so samu ki so ni, da so.
Gwarzon fasihin jarumin mawaƙi na wato Auta MG Boy yana ƙara jinjina ga masoyansa da irin karramawa da suka yi mishi. Auta MG Boy ya bayyana masoyansa a wani ginshiƙin rayuwar shi. Lallai Auta MG Boy yana ƙara godiya ga masoyansa da irin kulawar da suke bashi a koda yaushe. Ya ƙara da cewa yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da wasu sababbin waƙoƙinsa a kwana-kwanan nan. Lallai Auta MG Boy ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, domin in kuka duba da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi wurin ganin cewa ya kawo abu mai inganci. A kwana-kwanan nan wannan mawaƙi yake ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da sabon album ɗinsa. Lallai wannan mawaƙi yana ƙoƙarin wurin ganin cewa ya kawo ingantattun shirarwa. Lallai ba za a taɓa mantawa da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake ba, Auta MG Boy. Idan yau shine farkon zuwan ku da wannan channel, ku daure ku danna mana alamar ta like, ku daure ku danna mana alamar ta subscribe. Lallai Auta MG Boy ya kai gwarzon mawaƙin da ba za a taɓa mantawa da shi ba cikin al'umma, domin jajircewar da wannan mawaƙi yake wurin ganin cewa ya kawo abu mai inganci a cikin al'umma. Lallai wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci duk wata lambar yabo ta karramawa da ya kamata a ba duk wani mawaƙi. Domin wannan mawaƙi ya kai shahara da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Idan kuka yi duba da waƙoƙin da wannan mawaƙi ya fi so a kwana-kwanan nan, wayannan waƙoƙi yanzu haka suna nan suna zagayawa a cikin al'umma. Lallai Auta MG Boy yana ƙoƙari, ba za a taɓa iya mantawa da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake cikin al'umma ba. Irin jajircewar da wannan mawaƙi yake yi shi yake ƙara kawo mishi farin jini da ɗaukaka a cikin al'umma. A koda yaushe wannan mawaƙi ƙara samun masoya yake yi a ko'ina ta faɗin duniya. Lallai wannan abu ya samo asali ne da irin ƙoƙarin jajircewar da wannan mawaƙi yake yi. Lallai wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi. Domin Auta MG Boy ya kai duk inda mawaƙi ya kamata ya kai, to wannan mawaƙi ya kai. Kada ku manta ku danna mana alamar ta subscribe, ku danna mana like, da mai ƙorafi ya mana comment. Lallai Auta MG Boy fitaccen shahararren mawaƙi ne, yanzu haka ganiyarsa take damawa a wannan lokaci da ake ciki. Kamar yadda kuka san cewa lallai zamani gaskiya ne, idan Allah ya kaddara a san ka to dole sai an san ka, babu wani mahani. To lallai Auta MG Boy yana cikin tauraron da yanzu haka suke haskawa a wannan duniya. Lallai Auta MG Boy yana cikin mawaƙa na gaba-gaba wanda yanzu haka suke tashi a wannan lokaci da ake ciki. Lallai Auta MG Boy fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda yanzu haka yake cin ganiyarsa. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi a kwana-kwanakin nan ba da daɗewa ba, wannan mawaƙi ya jajirce ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda yanzu wannan waƙoƙi yanzu haka suna nan suna zagayawa a cikin wannan nahiya tamu. Lallai wannan mawaƙi yana ƙoƙari, jajircewar da wannan mawaƙi yake shi yasa yake ƙara samun masoya da ɗaukaka a ko'ina a wannan lokaci. Lallai wannan mawaƙi yanzu haka idan ana maganar mawaƙa na Hausa, to tabbas yana cikin mawaƙa na gaba-gaba waɗanda ba za a taɓa mantawa da gudunmawar da suke basuwa ba a cikin al'umma. Jajircewar da wannan mawaƙi yake shi ne ke ƙara kawo mishi farin jini da ɗaukaka a cikin mutane. Lallai Auta MG Boy fitaccen mawaƙi ne wanda ba za a taɓa mantawa da gudunmawar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da waƙoƙin da ya fi so a 2022 ɗin nan kawai, lallai waƙoƙin da ya fi so a 2022 ɗin nan kawai su kaɗai kansu abin nunawa ne da ɗan yatsa, abin jajircewa ne kuma abin karramawa ne. Lallai idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi, iya waƙoƙin da ya fi so a kawai iya 2022 ɗin nan kawai ya cancanci a bashi lambar yabo ta karrama a ko'ina. Balle idan kuka yi duba da 2021, lallai wannan mawaƙi yana cikin mawaƙa na gaba-gaba inda ba a samu na biyu su ba wurin jajircewa suka sun fi so a waƙoƙi a cikin 2021. Lallai 2021 ba a samu na biyu in su Auta MG Boy ba wurin fitar da waƙoƙi ba. Yana cikin mawaƙa na gaba-gaba a 2021 da suka fi sa waƙoƙi a nan take.
Jajircewar da wannan mawaƙi yake yi shi yake ƙara kawo mishi ɗaukaka da farin jini a idon al'umma. Yanzu haka wannan mawaƙi ya bayyana cewa yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da sabon album ɗinsa kwana-kwanan nan. Yanzu haka yana nan yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kammala wannan album ɗin nasa. Lalle wannan mawaƙi shi yasa ba za a taɓa mantar ƙoƙarin da yake yi ba a cikin mutane.